Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanun labarai.
Sakatare janar na ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg, ya ce ya kamata Ukraine ta ci gaba da samun tallafin da take buƙata domin fafutukar Rasha daga ƙasar ta. Dubban ɗaruruwan magoya bayan ɗauraren tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan suka taru a sassan ƙasar a jiya Lahadi a wani gangami da ya kewaye ƙasar. Hukumomi a Turkiyya sun kama wasu mutane biyu da suka harba wani mutum har lahira a jiya Lahadi a birnin Istanbul.
To, bayan labaran duniya za ku ji cewa manazarta na ci gaba da fashin baki kan kalubalen da suka dabaibaye yaƙi da cin hanci da rashawa da ya yi katutu a Najeriya.
Za ga waɗansu sun yi laifuffuka na ya kamata a ce an kama su, amma sanadiyar da sun ce sun koma jam'iyyar da take mulki, sai ga an yi shiru kamar sun ma wani samu kariya ce ta musamman.
Haka kuma za mu kawo muku martanin gwamnati kan wannan batu.
Bai yiwuwa kawai a ce wai jam'iyya ce kawai za a ba laifi na wannan al'amari. Dole ne a tsaya a dubi yadda tsarin demokradiyya irin namu na Najeriya yake.
Kamar kowace ranar Litinin, yau ma za a kasance da shirin Ciki da Gaskiya na Sarfilu Hashim Gumel. To amma kafin nan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniyar. Sakatare janar na ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg, ya ce ya kamata Ukraine ta ci gaba da samun tallafi da take buƙata domin fafatakar Rasha daga ƙasar ta. Ba haka ba kuwa Amurka da Turai da sauran sassan duniya za su ɗanɗana kudarsu muddin shugaba Vladimir Putin ya sami yadda yake so daga Ukraine. Stoltenberg ya kara da cewa hakan na kuma iya sa wasu gwamnatocin kama karya su yi gigin cin iyakar wasu ƙasashe da ke sassan duniya. A yayin wata hira da talabijin ta kafar labaran Fox a ranar Lahadi, shugaban na NATO Stoltenberg ya ce Beijing na nan tana sa ido tana kallon irin martanin da ƙungiyar ta NATO za ta maida ga mamayar da Putin din ya yi a Ukraine sau da kafa. Ya ce Ukraine ne a yau, gobe kuma ta iya kasancewa Taiwan. Haka zalika, jiya Lahadi shugaban Ukraine din Volodymyr Zelensky ya ce samun koma baya a tallafi daga Amurka zuwa Kiev zai aike da wani mummunan sako, gani yadda 'yan jam'iyyar Republican da ke Majalisar Dokokin Amurka suka hana shugaba Biden din tabbatar da ci gaba da samar da tallafin ga Ukraine. Dubban ɗaruruwan magoya bayan ɗauraren tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan suka taru a sassan ƙasar a jiya Lahadi duk da ƙoƙarin murƙushe sun da gwamnati ke yi, suka kuma sha alwashin zaɓen ɗan takarar shi a babban zaɓen ƙasar da za a yi a ranar 8 ga watan gobe. Imran Khan mai shekaru 71 a duniya ya buƙaci masu zaɓen 'yan takara daga jam'iyyar shi ta Tehreek el-Insaf ko PTI da su shirya taron gangami domin zaburar da masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙasa da na yankuna da ke tafe, da tuni aka yi zargin shirin tafka magudi a cikin shi da zargin sojojin ƙasar da tsuma baki a tsare-tsaren gudanar da zaɓe domin samun kafar yin magudi da sauya sakamako. Sojojin dai ba su ce ofan ba akan wannan zargi. Dandazon mutanen da suka amsa kiran tsohon firaministan a jiya Lahadi ya yi daidai da sakamakon ra'ayin jama'a da ya nuna cewa Imran Khan shine dan siyasa mafi farin jini a Pakistan, kuma jam'iyyar shi ta PTI ce jam'iyya mafi girma a ƙasar. An kammala shari'a da ake yi wa wani jami'in diplomasiyyar Tarayyar Turai ɗan ƙasar Swedish a birnin Tehran a jiya Lahadi, inda masu gabatar da ƙara a ƙasar ta Iran suka nemi hukunci mafi tsauri akan mutumin da aka zaga da yi ma babbar makiyar Iran ɗin, wato Isra'ila, leƙen asiri. Mai gabatar da karan ya ce mutumin mai shekaru 33 a duniya, Johan Floderus, wanda ke aiki da ɓangaren diplomasiya na ƙungiyar Tarayyar Turai, an tuhume shi ne da haɗa baki wajen zurfafa ayyukan sirri da gwamnatin Yahuda ta Isra'ila, cewar shafin labaran yanar gizo na ma'aikatar shari'ar ƙasar Mizan.
To, nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan, manazarta na ci gaba da bayyana yadda matsalar cin hanci da rashawa ke ci gaba da kawo tarnaƙi ga ci gaban Najeriya. Duk da yake gwamnatoci na cewa suna yaƙi da wannan ɗabi'a, to amma masu fashin baki na ganin cewa da akwai ƙalubale tattare da tsare-tsaren gwamnati na yaƙi da cin hanci da rashawa. Hawa Sharif ta tattauna da wani mai fashin baki a Najeriya, Alhaji Adamu Makarfi, dangane da wannan batu.
Akwai abin da ake ce ma rashin biyan haƙƙi ga waɗanda ya dace a basu haƙƙinsu. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka kalli ɓangaren ma'aikatan gwamnati, yadda da aka ba su kariya ta inda yake in sun yi abu sai an duba yadda ya kamata, an tabbatar da gaskensu ko rashin gaskensu, a ɗauki hukunci a kai.
Amma abin bakin ciki, yadda ake tafiyarwa yanzu, za ka ga ma'aikacin gwamnati ya zama kamar almajiri, musamman ɗan siyasa in ya shigo, shi gani yake ma'aikaci kamar wani abokin hamayyarsa ne, kuma ba wanda yake so ya ci zarafi, za a ga cewa ma'aikaci ne. Ɗaya kenan. Na biyu, wato duk lokacin da aka ce an samu mutum ya yi abin da ake ce ma cin hanci da rashawa, mafi yawancin lokuta za ka ga ba ma a kama irin waɗannan, ko da an kama sai dai ka ji kurari aka yi, amma daga ƙarshe ba za ka san menene ya faru ba. Kuma abin baƙin ciki shine za a ga wani ya ɗan yi ɗan ƙanƙanin laifi, kaga in an ma je ta ɓangaren shari'a, irin hukuncin da za a yi mai, za ka ji abin ya yi zafin da gaske. Amma waɗanda za ga sun saci kuɗaɗe biliyoyin biliyoyi, ko da ma za a ɗauki hukuncin, sai ga hukuncin bai dace ya yi daidai da irin laifuffukan da suka yi ba. Kuma yanzu wani abin da zai ba mutum haushi na yadda ake tafiyar da harkar wannan cin hanci da rashawa, za ga waɗansu sun yi laifuffuka na ya kamata a ce an kama su, amma sanadiyar suna ganin cewa da sun ce sun koma jam'iyyar da take mulki a ƙasa, sai ga an yi shiru, kamar sun ma wani samu kariya ce ta musamman. Duk wani irin laifukan da suka yi, ba za ka ji an ce musu ta tafasa sauke ba. To irin waɗannan abubuwa suna taimakawa da abin ya ci gaba. Ga ɓangaren al'umma su kansu, za a ga idan mutum ya saci kuɗi, ya saci kuɗi, maimakon a ce ma ana kyamarsa, gani ake kamar ma ya yi abin arziki. Ko a cikin al'umma za ga shi ake ladabtawa, waɗanda suke da gaskiya ma ba a ɗaukar su mutane, kamar gani ake su ƙasƙantattu ne. Maimakon a ce gaskiyansu ya taimaka al'umma suna musu dibi na ta goma shi, sai ga kamar ma su da suka yi gaskiyar kamar kyama ake. Amma waɗanda za su ɗibi kuɗi su yi satar yadda ya kamata, duk inda suka wuce ka gama masu ake shawa.
To a nan kenan a iya cewa gwamnatoci da sukan zo da na bayan da na yanzu, a iya cewa ba da gaske suke yi ba game da batun cin hancin da rashawan, koko kana ganin a kila tafiya ake har yanzu kila ba a kai wurin ba ne?
To ni gaskiya da farkon fari ni zan ce ba da gasken suke ba. Aikin ga a bayanan da na yi a baya, ta inda nake cewa wasu lokuta ma komai laifin da mutum ya tafka, in baya jam'iyyar da take tafiya da mulkin ƙasa, idan ya hauro daga tashi jam'iyyar ya koma ta wadda take mulki, za ga cewa an yi shiru. To kin ga wanda ma ya hauro an ƙyale shi, to ina kuma wanda yake ci a wannan jam'iyyar yake, ba ma za a taba shi ba. To kin ga nan sai mu ce gaskiya ita kanta ko gwamnatoci na baya da har yanzu da muke gani, sai mun tabbatar mun ga abin da aka yi, sai mu ce su ma suna taimakawa.
Alhaji Adamu Makarfi kenan, wani mai fashin baki a Najeriya. To za ku ji martanin gwamnati kan wannan batu. To amma kafin nan ga Hauwa ta dawo da karashin labaran duniya.
Hukumomi a Turkiyya sun kama wasu mutane biyu da suka harba wani mutum har lahira a jiya Lahadi a birnin Istanbul da ake kyautata zaton ba sa rasa nasaba da ƙungiyar ISIS, cewar ministan cikin gida Ali Yerlikaya. Tun farko dai Yerlikaya ya bayyana cewa harin, wanda Ankara ta yi Allah wadai da shi, ya faru ne da misalin ƙarfe 8:40 agogon GMT a cocin Italiya na Santa Maria Catholic a yankin Sarıyer da ke birnin Istanbul, inda aka kashe wani ɗan asalin ƙasar ta Turkiyya da 'yan bindiga suka kaikaita suka kuma kashe shi a daidai lokacin da yake shiga majami'ar. Da yake magana da manema labarai daga bisani, Yerlikaya ya ce tuni har hukumomi sun gudanar da samame a wurare sama da 30 a sassan Istanbul. An kuma tsare mutane 47 zuwa yanzu da aka yi nasarar kamawa a samame da aka kai na ƙarshe. Wani jami'in yanki ya faɗa a jiya Lahadi cewa 'yan bindiga sun kai hari kan wasu ƙauyawa a yankin Abyei mai arzikin mai da ɓangarori biyu na Sudan da Sudan ta Kudu suka ɗauki alhakin kai shi, inda akalla mutane 52 suka rasa rayukansu, da ya haɗa da wani ma'aikacin ayyukan tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu mutum 64 da suka jikkata. Har ya zuwa yammacin jiya Lahadi dai ba a san takamaiman musabbabin kai harin ba. To sai dai an yi hasashen cewa baya rasa nasaba da wata takaddama.
Da ake yi akan wani fili, kamar yadda ministan yaɗa labaran Abyei Billy Scotch ya shaida a kafar labaran Associated Press ta wayar tarho. Munanan tashe-tashen hankula na kabilanci dai ba bakin abu ba ne a yankin, inda 'yan kabilar Dinka da ke makwabtaka da jihar Warrap ke fama da tashin hankali akan batun filaye tsakanin su da 'yan kabilar Ngok Dinka daga Abyei game da yankin Anit da ke kusa da kan iyaka. Court ya ce maharan da suka kai harin an bayyana cewa matasa ne ɗauke da makamai daga kabilar Nuwa da suka yi ƙaura zuwa jihar ta Warrap a bara sakamakon ambaliyar ruwa da ya mamaye yankunan su.
Hawa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, Washington DC. To, ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris Malagi ya yi tsokaci dangane da zarge-zargen kasawar gwamnati a sha'anin yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ya yi katutu a ƙasar, kamar yadda kuka ji a fashin bakin masu wato manazarta bayan kashin farko na labaran duniya. Ga
To gaskiya ka ne, mutane suna da wato irin wannan kokonto ko kuma a ce shakka na irin wannan abu. To amma abin da zaka sani shine idan ka ce tun ka faru tun daga gwamnatin shi shugaba Muhammadu Buhari, ai kaga a lokacin ai akwai waɗanda suka samu matsaloli, akwai gwamnoni guda biyu da suka samu wato matsaloli har aka tsare su, aka kurkuku. Kuma ko yanzu haka akwai irin wa'annan wa'anda ake ta bincike ana ta abu. Wato shi sha'ani, saboda dokokin namu, sha'anin bincike na almuhadar da kuɗi abu ne mai wuyan gaske. Za ka iya cewa kawai wani ya ɗauki kuɗin jama'a, amma kuma gano shi haka sai ya zama babban matsala, saboda su ma su ɗauki lauyoyi, gwamnati ma ta ɗauki lauya, a ta fama a kotu, ana ta kai da komowa. Komin kudurin gwamnati ta kama mutum, lalle sai doka an kai ga ƙarshen doka. Kuma misali idan shugaban ƙasa ya ce duk wanda ya almuhadana a kama shi, ai kaga za a je a gurfanar da shi gaban kotu ne. To idan ya je kotu kuma kotu ta ce ba haka ba ne, kaga ai babu yadda za a yi, saboda ai gwamnati dole ta bata kuma ta bi abin da kotu ta ce, saboda dole ita ma ta bi doka.
To shin masu binciken ne ba su iya bincike ba, ko su ne ba su sai da za su samu kwararan hujjoji ba har lamari yake lalacewa a kotu ne, koko ina matsalar take?
To Malam Murtala, ka san kamar da na maka bayani, ita gwamnati haƙƙinta ne ta ce ta je a je a yi wannan bincike. Idan aka yi wannan bincike kuma dole a gurfanar da su gaban kotu. Ba wai kawai da za a ce kawai a je a kamo ka ba ne, a ce kawai ka kama, ba tun da ba mulkin soja ake ba, a ce ka ci kuɗi kawai zo ka je shiga kurkuku. Dole a tsaya a je a kai mutum kotu, abinda kuma kotu ta ce shine za a bi dole, saboda ai wato demokradiyya ake bi, ba za a yi kama karya ba. Dole a bi mutane, a bi dokar ƙasa. Idan kotu ta ce wannan ya yi laifi, shikenan ya yi laifi. Idan kotu kuma ta ce ba ta yi ba, mutum bai yi laifi ba, kaga yadda gwamnati ke son ta misali ta gurfanar da mutum, a kaga abin zai zo da dan wuya kenan.
A can baya lokacin gwamnatin PDP, a mafi akasarin mutanen wannan ɓangaren suna zargin gwamnatin PDP da cewa wato tana ɗaurewa mutanenta gindi, musamman waɗanda suka aikata ba daidai ba, ko da an fara binciken su idan suna cikin wata jam'iyyar adawa, da sun koma a cikin jam'iyya mai mulki sun tsira. Kusan wannan zargin ya biyo yanzu ya fada akan ita jam'iyyar kata AP ko kuma jam'iyyar APC mai mulki, wadda ake ganin cewa ko da mutum ya aikata laifi, muddin ko da a waje yake, idan dai ya fada a cikin jam'iyyar to shikenan kamar ya hau tudun mun tsira.
To ka san kamar da na maka bayani, shi zargi in dai ba kotu bace ta ce an tabbatar da zargi, kaga dai sunan shi dai zargi kenan. Duk yadda kake ganin ana cewa wani ya almuhadara da kuɗi da dukiyar jama'a, a kaga dai ba ɗauka shi zawai kawai a je a ɗaure shi a kai shi wato kurkuku a ɗaure shi, ko kuma a ce a masa wani hukunci ba. Dole dai to demokradiyya ake yi, dole dai a kai a gurfanar da shi gaban kotu. To idan har ba a je kotu aka tabbatar da wani zargi ba, kaga sunan shi zargi kenan. Bai yiwuwa kawai a ce wani jam'iyya ce kawai za a ba laifi na wannan al'amari. Dole ne a tsaya a dubi yadda tsarin demokradiyya irin namu na Najeriya yake, ko me mutum ya yi dole ne a kai shi a gurfanar da shi, ya ɗauki lauya, gwamnati ɗauki lauya, a je a fafata a can wurin. Duk wanda kotu ta ce gashi shine mai gaskiya, in aka tabbatar da misali mutum ya yi laifi, to kaga ya tabbata mai laifi kenan. Amma da ake cewa ana zargin mutum ya yi laifi, idan kotu ta ce bai yi laifi ba, to ya za ka yi?
Ministan watsa labaran Najeriya kenan Muhammad Idris Malagi. To amma duk da haka mai fashin baki Adamu Makarfi ya ba da shawara kan hanyoyin magance wannan matsalar ta cin hanci da rashawa.
A yi adalci ga 'yan ƙasa.
Duk wanda aka kama shi da cin hanci da rashawa, a yi mishi hukunci daidai da irin laifin da ya kamata. Babu wata kariya akan ko wannan yana wannan jam'iyya ko yana wancan, duk wanda ya a ɗauki kishin ƙasa a hukunta shi. Kuma za ka ga wani abin ƙarin baƙin ciki, waɗansu za su tabka laifuffukan ko da an bayyanar ba su jin ma kunya, za ka ga sun zauna a madafan iko na inda yake waɗansu ƙasashe da suka ci gaba. Shi da zaran ma mutum ya ji alamomin cewar an same shi laifuka, da kanshi za ga ce ya sauka. Kai, ko da ba shi ba, ko wanda yake ma ƙarƙashin shi, idan aka ce an kama shi da irin wannan laifuka, za ga shi wannan shugaban ma gaba ɗaya zai ga abin kunya ne a gare shi, zai ma sauka ya ban mulki. Saboda haka ni ina ganin a ɗauki hali na adalci. Dama shi mulki baya ɗorewa ya zama ya inganta sai an yi adalci a cikinsa.
A gaida Alhaji Adamu Makarfi. Masu rare, kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC, kuma a koda yaushe za ku iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga ɗan mutan Gumel da shirinmu na Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai duba labarin wani shehun malamin Islama da ya faɗa komar 'yan damfara. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai duba labarin babban malamin addinin Musulunci Sheikh Muhammad Kabir Ismail, wanda ya faɗa tarkon 'yan damfara da sunan za su kawo masa lodin motocin shinkafa, inda ya miƙa musu miliyoyin kuɗin jama'a. Daga bisani suka kai shi wani gida a Kano ya kwana a shagon gidan. Washe gari ya shirya don kammala magana, sai aka shaida masa ba a san mutanen da suka cuce shi ba. Kamar yadda Sheikh Muhammad Kabir Ismail ya shaida wa shirin Ciki da Gaskiya da bakinsa.
Hakika na haɗu da jarrabawa ne a lokacin da nake cikin kwamitin zaurawa na mai martaba Torba a 2015-16 zuwa dai 17.
Wato tsohon gwamnan jihar Gombe Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo.
Ina daga cikin members da ya naɗa na zaurawa kwamiti. Yau wato shine wani ya kawo shinkafa, ana ce da shi Mustapha Zarewa daga Kano. To da ya kawo shinkafa mota ɗaya, ni dai ban san shi ba. Kuma babu wata alaka da ta wani ya haɗa ni da shi. Haka kawai ya shigo ofis ɗinmu na zaurawa kwamiti ya ba da wannan shinkafa. Tsammaninsa cewar mu ne za mu yi wannan kwantiragi na raba shinkafa da hatsi da sauransu da gwamna bawa da ya bawa ma'aurata.
A akar makalla, faɗa mana shi wannan kwamitin mutane nawa ne a cikin sani?
Wai za mu kai mu 11 ko 12 fa.
Kuma duk malamai ne ko akwai wasu waɗanda ba malamai ba?
Liman Gombe yana ciki, Allah ya ji kansa. Aliyu Dala yana ciki, Allah ya ji kansa. Baba Lima ai wannan Sheikh Isa Taliyawa muna tare. Wannan duk muna tare da kuma Sheikh Bashir Barhama ya magana, shi yana nan a nan Abuja tare da ku. Da su ne da 'yan kwamitin.
Malam Muhammad Kabir Ismail, ka ce akwai wani mai shinkafa da ya zo daga Kano ya kawo shinkafa ya shigo ofis. Me ya faru a wannan lokacin?
A lokacin shi ya kira ni, muka zauna tare da shi, ya ce mun to ga shinkafa ya kawo mota ɗaya. Ko da tsammanin cewar wannan kwamiti namu zai karɓa ya ba wa mai girma gwamna a samu kontragin ta hannuna ya fidda ni. Akan haka muka gina abun tun daga farko ni da shi kenan. Har kuma aka zo along the way bai yiwu ba tun da ba mu aka ba wa direct contracting din ba.
A Malam Muhammad Kabir, a cikin tsarin aurar da zaura akwai sayan shinkafa ne da raba shinkafa?
Akwai. Kowane manemi za a ba shi buhun shinkafa ɗaya da buhun masara da buhun gishiri da gado da katifa da kujeru set 5 da 20,000 nasa da 10,000 nata da turmi da taɓarya da duk abin da ka sani, ledan ɗaki, labule, filo, ba abin da gwamna bai yi ba.
To ina ji.
To ka je da abin yake. To sai ya zamana tsammanin mutane mu yan kwamiti da gwamna ya naɗa mu za a ba wa kwangilan waɗannan abubuwa. Shi isa ina ne akan cewar in ba shi dama ya kawo mai shi ma ya samu na samu. Ban san ko ka fahimce.
Ina ji, ina ji. Amma Muhammad Kabir, me sunan shi mutumin ne?
Shi wanda ya bani Farko sunansa Mustapha Zarewa, sai kuma Alhaji Umaru Kunji.
Ya kai zo da shinkafa. Amma ka san shi Mustapha Zarewa?
Mustapha ya kawo mun kayansa, na sai da mota ɗaya ma ya je ƙara kawowa mota ɗaya.
To, ina ji, yi mana bayanin ya abun ya faru daga nan da ya zo ya ce gashi nan idan ka ba shi hanya ya kawo shinkafa a siya a kwamiti.